Akwai abin da za ka iya tunawa na tausayi da ya taɓa samun ka wanda har yanzu kana ɗan tuna, in ka tuna sai ka tuna cewa abu kaza ya taɓa bani tausayi a rayuwa?
Eh, akwai.
Na'am.
Lokacin da nake Abuja nake aikin mai, an ci min kuɗi. Na farko aka ci min 10,000, miliyan 15. Nan ne na ga fawan sarauta. Sai na zo na faɗi na gaisuwa, na gaya ma sarki. Kaji kaji kaji, manaja na ya ci min miliyan 11. Sai sarki ya to zai ce to garkuwa, ni fa ba na alfarma. Amma ka tabbata ni fa in na kira shugaba wanda zan haɗa ka da shi, mutum ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne. Saboda haka shi kuma mutum ne mai gaskiya. Ni ma ina kamantawa, kai ma kana kamantawa. Sai ce to bari mu yi mangarba da kai. Ya kira wannan shugaba. Ya ce gaya mishi. Na gaya mishi. Washe gari muka je Abuja. Aka fito da bindigogi, aka buɗe, aka babar pickup kaman guda biyar, aka kewaye bankin.
Banki ko gidan mai?
Banki tukun muka je. Da ta an muna takardu ai da muka kai kuɗin da manaja ya ce ya kai, ashe bai kai ba. Ashe tsakanin manaja da mai ansan kuɗin nan ne tsiyan take. Shi mai ansan kuɗin banki sai buga sam kamar ya anshi kuɗi. Sai kuma su raba da manaja ɗina, ba a shigarwa a account ɗin kamfani.
A cikin ledger.
Aka duba, aka dinga lissafi, aka dinga lissafi, aka dinga lissafi, wannan su ga stamp ɗinsu ga komai, aka samu miliyan 12. Saura nawa? Saura miliyan 3. Miliyan 3 kuma manaja ya biya. Kaga sarauta sai amfani. Kuma Awal, sarki Awal ya taimaka.
Na gane.
Saboda haka duk inda za a yi, inda za a cutar da ba za mu yadda ba. Wallahi. Kuma ni da kai ga ganin nan, kai nawa ne da can Allah. Kamar yadda na gaya maka daga baya. In an ce wannan shugaba ne, ka bi shi kawai, Allah ne, daga Allah ne.
Daga Allah ne.
Ba daga mutum ba. In Allah bai dawo ba zai yiwu ba.
To yanzu misali me ake fata a rayuwa yanzu?
Yanzu a gama lafiya. Abin da ya rage mana kenan. Gama lafiya da lafiya da gama lafiya. Mu cika da imani. Cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abin da muke roƙon Allah kenan.
To daga cikin magada, kana da 'ya'ya sama da 30. Akwai wanda a cikinsu kake lura cewa yana bin sau da ƙafa irin yadda kuka taso?
A suna da yawa. Suna da yawa.
To.
Kuma kowane ɗa ya taso zan sa shi a makarantar boko. In ya gama primary zai yi secondary, in ya gama university zan gina mashi gida. Zan mashi aure. Zan nema mashi aiki.
Za ka kai shi hajji. Allah taimake ka. Allah taimake ka.
Ina ga maka.
Allah taimake
Yanzu duk kewayen nan, alhamdulillah, ba ma cewa ko Allah komai, komai Allah mana mun gode.
Alhamdulillah.
Ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Sai alhamdulillah.
To yanzu a daga ƙarshe, wani kira za ka yi wa al'umma, musamman al'ummar Suleja, duba da cewa kai ne garkuwan Zazzau Suleja babba?
Gaskiya ne. To abin da zan gaya ma jama'a na farko dai, mu kasance masu gaskiya. In an ce tsaya tsaya, an ce tafi tafi, an ce ungo ansa, an ce kawo ka miƙa, kai gaskiya kawai. Allah tare ina tare da mai gaskiya. Amma middin ka a har ba za ma je labarin ka sam. Saboda Ubangijinmu Allah yana amfani da zuciya ne, zuciyan bawa. Baki maƙaryaci ne, ido mai ganin haramun ne, hanci mai komai dai. Saboda haka a kiyaye ran da za a haɗu da shi. Kuma matasa abin da zan gaya musu, na farko dai a yi karatu. In an yi karatu kuma a samu natsuwa, ƙwaye-ƙwayen nan da suke shaye da shaye-shaye nan da abin nan, wannan ba dabara ba ne, kuma ba hikima ba ne, kuma ba ci gaba ba ne.
Inda aka haife ka haka kake so kai ma ka haifa. Inda ka zama mutumin kirki, wanda ka haifa ma kana so ya zama mutumin kirki. Matan da ka aura kana so su zama mutumin kirki, mutumin kirki. To saboda haka mu dai ba abin da za mu ce ma Allah, alhamdulillah, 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 mun gode Allah. Sarkin mu kuma Allah ya ba shi lafiya. Shi kuma shugaban ƙasa, Ubangiji Allah ya sa nasara gaba ɗaya ta zo ga wanda Allah ya nufa